Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu a lambobin da muka ba da ko kuma su yi mana magana ta WhatsApp. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. To, har yanzu dai muna cikin wannan ƙasa ta Nijar, kuma a game da tambayoyi da suka yi yawa shine abin da ya sa wato za mu yi wannan bayani. Duk da dai mun yi bayanin, mun ƙara maimaita bayanin, to amma wasu sai yanzu suka riski bidiyon, wasu kuma sai yau suka gani, wani sai jiya. Shi yasa za mu ƙara maimaita abubuwan da muka bayyana. Muna nan a babban birnin Nijar, wato Niamey, Yamai. Muna nan a wata unguwa da ake kira Lazare. A Lazaren kuma muna nan a daidai gidan Alhaji Kyauta, daidai gidan Kyauta. Duk wanda ya zo na ya kira wannan lambar da muka ba da ta Orange, to zai same mu cikin yarda Allah. A cikin ababen da muka zo da su, mun zo da abubuwa da dama wanda ya shafi wato rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, kama daga abin da ya shafi cututtuka na cikin jiki badani da kuma abin da ya shafi fata ko gashin kai na mace, duka mun zo da su. Ƙara ni'ima dakan maza da na ƙara girman nono da waye da zuman mata da na matsi, duka dai mun zo da su. A wannan sai dai ka zo ne idan ka kawai zai abin da ka zo da shi shine in ka tambaye mu mun zo da shi za mu iya gaya ma mun zo da shi, in ba mu zo da shi ba za mu iya gaya ma ba mu zo da shi ba. Wannan shine a taƙaice sanarwar da muke so wato mu ƙara ma mutane. Sana abu na gaba, kamar su waɗanda suke sauran garuruwa wanda ba Nijar ba, wanda ba a Yamai ba, afuwan, to su ma za su iya turo da tambayoyinsu da kuma abubuwan da suke so. Kun ga ya fi kusa daga nan Yamai zuwa shiya ku da a ce muna Najeriya. Da yanzu haka mun tutura ƙasa Doso, mun tutura magani Doso, Zandar da sauransu. To duk wanda yake wani gari da yake Nijar, to insha Allahu Rabbi bisa amana za a iya tura masa abin da ya tambaya muna da shi cikin sauƙi, ba tare da a ce muna Najeriya ba ne za mu iya tura masa da abin da yake so. To ko matan Nijar an riga an san ku. Matan Nijar an riga an san ku mutane ne waɗanda za mu iya cewa masu buƙata ta magani. To shi yasa muke wannan kira, ku riƙa bi a hankali. Masu magani alhamdulillah suna nan kala-kala kuma suna ba da magani. Na samu wata matsala zuwa na nan Nijar. Kar ya zamanto akan neman magani kin je kin faɗa halaka. Kar ya zamanto akan neman magani kin je kin ma abokiyar zaman ki sharri. Kar akan neman magani ki je ki ma kishiyar ki sharri, ki mata tsubbu, ki mata sihiri. Abin da nake so in ji hankalinku akai kawai, ku ji tsoron Allah. Ba a hana ki gyara kanki ba ke domin ki taimaka ma mijinki ko ki mallaki mijinki ta maganar abin da ya shafi saduwan aure. Idan aka zo ana maganar mallaka, ba a maganar wai ki mallake shi sai abin da kika ci. Ki je ki sihiri ko ki tsafi, ya bar ƴan uwan shi, ya bar ƴaƴan shi, ya bar waye sai ke, ba abin da ake nufi da mallaka ba kenan. Mallaka ki gyara jikinki ta yadda mai gidanki idan ya zo yana kusantar ki zai gamsu 100% abin da ake so kenan. Amma waccan hanyar da kuke bi ba hanya ba ce mai kyau, ko ba hanya ba ce wanda za ta sa ka tsira a nan duniya. Idan kika bi wannan hanyar ta a nan duniya za ki lalace. Ki riƙe zuciyarki, ki riƙe imaninki, ba ruwanki da yi ma wata sihiri, ba ruwanki da yi ma wata tsafi, ba ruwanki da yi ma wata asiri. Ke dai ki kare kanki. Idan kika zama haka, shi yasa za ki samu nasara. Duk tsafin mai tsafi da asirin mai asiri da waye da waye, in Allah ya yarda sai dai su gama kulan motar su, ke kuma kina nan su ganki daram, sai ƙara lafiya kike wallahi. Kuma idan kika zamanto ke irin wannan ce, ki zo wajen mu, mu akwai taimakon da za mu baki na ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya wallahi, wanda duk wani sharri da mutum zai yi wallahi sai dai koma masa, ba dai kai ba, ba dai ke ba.
Amma ke ma sai kin riƙe imanin ki, kin riƙe, ba ruwanki da kowa, kina ibadarki, kina kuma ci gaba da neman taimako. Saboda haka matan Nijar, kuma a hankali, zaman gidan aure zama ne na ibada, zama ne wanda za ka je ranar tashin kiyama za Allah zai tambaye ki irin zaman da kika yi, kai ma Allah zai tambaye ka irin zaman da kai. Ba zama ba ne na nan duniya kawai a yi shi kowa ya kama gaban shi, a ibada ne zaman aure, kusan da haka. Saboda haka a kiyaye. Allah shi shirye mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna nan muna jiran ku. Ma'asala.